Littafin Zaman Kanta Take kashi na biyu. Yadda ta zage tana Turanci, wanda idan za a sa kanta a gabas a ce me take faɗa bata sani ba. Haɗa kalmomi take yi, duk kalmar da ta zo bakinta faɗa take yi. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Sai da ta fito soro ta saita kanta ta fara tafiya. Takardun cikin ledar nan ta fito da su ta riƙe a hannu, kai ka ce kwalin masarin digirin ne a hannunta. Tamkar mai tausayin ƙasa haka take tafiya har ta fito bakin titi. Ita kanta bata san ina ta nufa ba. Wani mai nafe ne ya tsaya a ya kalle ta ya ce, "'Yan mata, ina za ki?" Nimra ta ce, "Don Allah ka san inda ake ɗaukar ma'aikata? Neman aiki nake yi." Matashin ya ce, "Ai kuwa akwai wata sabuwar store zan kai ki yau. Abokina ya tafi interview." "Alhamdulillah, alhamdulillah, mu je," ta faɗa tana shiga. Tada nafe ɗinsa ya yi yana, "Allah ya sa shi yake interview, wallahi na san kin riga kin samu aiki." Nimra washe baki ta yi, ta yi fari ta gyara zaman gilas ɗinta ta ce, "Ai kuwa idan haka ta faru albashina na farko kana da kaso mai tsoka." Matashin ya ce, "Don girman Allah?" Cire gilas ɗinta ta yi ta goge ta ce, "Serious wallahi." "Hmm, yar boko ce har da Turanci." "Of course, nan da kake gani na book book na sauke su kuma suna kaina. Irin manyan book ɗin nan su dictionary, ƙamus suna kaina." Ɗauko ƙamus ta yi a jakarta, duk ya ji jiki. Wasu fefofin ma duk sun ciccire. Ta ce, "Kaga waɗannan? Yadda ka san karatun sallah haka na haddace su." Juyowa ya ce, "Ikon Allah, duk yau littafin nan?" "Yes," ta faɗa tana mayar da shi jakarta. Cikin littattafan junior ɗinta ne da na senior. Nimra shiru ta yi tana bin hanya da kallo. Tunani ne kala-kala a cikin ranta, musamman ma da suka ƙarasa gaban kamfanin. Da sauri ta kalle sa ta ce, "Nan ne wajen?" Matashin nan ya ce, "Eh, wannan kamfanin da kike gani kamfanin matatar man fetur ne na biyu a ƙasar nan. Sabon buɗewa ne. Ina wannan ɗan kasuwan Sahir Dalhatu nasa ne." Farin ciki ne ya kama Nimra ta ce, "Wanda nake gani a TV?" Cikin tabbatarwa ya ce, "Eh, shi ne." Fitowa ta yi tana cewa, "Ina zan shiga?" Mai nafe ya ce, "Ba ni kuɗina mana." Nimra wani kallo ta yi mai ta ce, "Haba ɗan saurayi, ka san bani da shi. Idan na fara ɗaukar albashi zan baka." "Kut, me kika ce? Za ki bani ko sai na kwashe ki da mari?" Ya faɗa yana fitowa kamar ba shi ne yanzu suka gama wasa da dariya ba. Nimra mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Sai ka ɗauki na annabawa don wallahi ba ni da shi." Ta faɗa tana ƙoƙarin shiga, ganin wata ƙatuwar mota za ta shiga. Da sauri mai nafe ya bi bayanta yana cewa, "Wai da gaske kike baki da kuɗi ne?" Nimra da gudu ta shiga tana haki. Mai nafe tsayawa ya yi yana masifa. Ƙatuwar motar nan shiga cikin kamfanin ta yi. Nimra ganin ta shiga da sauri ta ƙarasa gurin wani ta ce, "Sannu baba." Kallon ta yayi ya ce, "Yauwa yarinya." Nimra ta ce, "Don Allah tambaya nake yi." Tsohon ya ce, "Allah ya saka na shina." Nimra ta ce, "Don Allah an ce yau ana ɗiban sabbin ma'aikata, haka ne?" "Eh, ga wata hanya nan ki bi za ki ga mutane. Ki tsaya ga oga nan ma yana zuwa, shi zai muku interview ɗin." Godiya ta yi mai ta fara tafiya tana kalle-kalle. Hanyar da ya nuna mata nan ta bi. Matasa ta gani ga mai gidan a zaune, matan cikin su biyu da yawa. Nimra matan cikin ba su da yawa. Nimra zama ta yi tana bin kowa da kallo. Wani ne ya ce, "Tashi min a wajena." Banza ta yi mai. Ƙara yi mata magana ya yi ta ce, "Ka ajiye ƙwai ne a nan?" Da sauri kowa ya jiyo yana kallon ta. Mutumin ya ce, "Kut, ni da wajena, maimakon ki ce na yi haƙuri sai ki faɗa min baƙar magana. Duk faɗin gurin nan sai ki rasa inda za ki zauna sai a nan." Ba wanda ya kula su. Sun jima a haka. Aka fara yi ma Nimra, ita ce ta ƙarshe. Shiga ciki ta yi ta buɗe ta ci karo da filawa. Da sauri ta riƙo takardun hannunta da suka warwatse.
Durƙusawa ta yi tana ɗauka. Sadam ƙasa ya yi da idonsa. Gama haɗawa ta yi ta zauna tana cewa, "Sannunku dai, sannunku." Muhammad ɗago idonsa ya yi ya kalli Sadam, domin shi tunaninsa ya fara, anya kuwa wannan tana da hankali? Sadam ne ya ce, "Yauwa, ina CV ɗinki?" Kululu cikin Nimra ya bada wani sauti, dakewa ta yi ta ciro takardun da suke jakar ta sa hannu ta ajiye su. Muhammad kallon tebul ɗin ya yi, tun daga ogan nasa yake buɗe kamfani bai taɓa tsayawa ya yi interview ba sai yau. Yau ɗin ma cewa ya yi shi zai yi saboda an ce ana ma wasu alfarma. Abin da ya saka ya tsaya saboda wannan alfarmar ne shi baya so. Ya fi so kowa ya zama ya cancanta. Ashe rabon ransa ne zai ɓaci. Dunƙule hannunsa ya yi waje ɗaya ya ce, "Are you even thinking straight? What do you just pour in the table?" Rasa ina za ta sa kanta ta yi. Sadam ne ya ce, "Wa ya baki damar shigowa nan?" Nimra shiru ta yi, ba ƙaramin tsoro suka bata ba. Kallon wanda ya yi mata turanci ta yi ta ce, "I don't wear English." Da sauri ya kalle ta, sai yanzu ya fara tabbatarwa ba ta da hankali. Sadam dariya ya ce, "Ina takardun makarantarki?" Da sauri ta kwashe takardun nan ta saka su a cikin cinyarta. Nemo takardun firamare ɗinta ta yi da ta junior ɗinta, sai takardun admission da aka bata ta senior ta miƙa musu. Amsa Sadam ya yi yana juyawa, kallon ta ya ce, "Ungo, ba ma neman masu shara," domin shi a tunaninsa neman aikin shara da goge-goge take. Da sauri ta ɗago, amsa ta yi tana cewa, "Ai idan ba za ka ɗauke ni aiki ba, bai kamata ka ci min fuska ba ka ce min ba kwa neman masu shara. Na yi ma kama da wacce za ta yi shara? Wallahi ko sharar gidan gwamna albarka ba zan yi ba, balle sharan kamfanin nan naku mai kama da zuciyar talaka." A fusace Mahmud ya tashi yana cewa, "Za ki fita ko sai na saka an fidda ke?" Nimra wani kallo ta yi mai ta murguɗa mai baki tana cewa, "Aikin banza, duk inda aka yi ba kai ne mai kamfanin ba. Wallahi yadda kake baƙi na san haka zuciyarka take baƙi." Ɗaga hannu ya yi zai mare ta lokacin Sahir ya shigo. Da sauri ya ce, "Mahmud, a sauke hannu." Sauke hannunsa ya yi. Nimra ta ce, "Bar shi, bar shi, da wallahi ka aikata kuskure mafi girma a rayuwarka. Kuɗin motata kuma Allah ya isa. Ni ce na yi ma kama da wacce za ta yi share-share? An gaya maka shi ne ya kawo ni? Ka kalle ni da kyau, na yi ma kama da wacce ta yi wannan aikin? Wallahi ko giwa ta rame ta fi ƙarfin wasa wallahi tallahi." Kowa kansa ya sunkuyar ƙasa. Sahir kallonta ya yi tun daga sama har ƙasa. Ɗauke kansa ya yi ya wuce cikin ofis ɗin da yake part-part ne a wajen. Da sauri Nimra ta bi bayansa tana cewa, "Alhaji, don Allah ka ɗauke ni aiki. Wallahi Allah na fi wata ina neman aiki ban samu ba, kuma takarduna sun yi kyau. Kalli assignment ɗin da na yi, duk very good malamai suke bani." Zaman kanta take. "Alhaji, don Allah ka karɓa ka gani." Tuntuɓe ta yi, glass ɗinta ya faɗi. Fashewa ya yi. Nimra da sauri ta durƙusa ta ɗauka, takaici ne ya kama ta ta ce, "Shege mai ƙaton kai, saboda kaga kana da kuɗi shine kake wulaƙanta talaka." Sahir sarai ya ji ta, amma sai ya yi banza da ita. Da sauri security ya buɗe mai ƙofa. Shiga cikin ofis ɗin shi ya yi. Bismillah ya yi ya zauna a kan kujera yana kallon ƙatuwar plasma da ke nuna mai komai na cikin kamfanin. Saddam ne ya shigo riƙe da wasu fayil a bakinsa. Saddam ne ya shigo riƙe da wasu fayil, bakinsa ɗauke da sallama ya ce, "Ni wallahi Allah ban san ya aka yi ba wannan yarinyar ta shigo ba, anya kuwa tana da hankali? Ta ƙi tafiya fa." Sahir kallonsa ya yi ya miƙa masa hannunsa alamar baya son magana, ya ba shi fayil ɗin. Miƙa mai yayi yana cewa, "Sorry sir."
Domin dukkan alamu Sahir ran shi a ɓace yake, duk irin ƙoƙarin da yake wurin danne ɓacin ransa, amma sai da ya fito. Sahir ɗaga mai hannu ya yi alamar ya tafi. Fita yayi yana ja mai ƙofar. Nimra ya kalla da take zaune tana gyara gilas ɗinta da ido ɗaya ya fashe. Ya ce, "Wallahi idan baki tafi ba yau sai kin gane ke mahaukaciyar ƙarya ce." Ɗago manya-manyan idanuwanta ta yi, bata ce mai komai ba, ta murguɗa mai baki. Cikin ofis ɗin kuwa Sahir zuba wa TV ido ya yi. Baya jin abin da Sadam ya faɗa, amma duk yadda aka yi kalmar ta yi wa yarinyar zafi. Kansa ne ya ƙulle. To tana mace kuma mai ƙananun shekaru, me zai saka ta taho neman aiki? Da alama ko sakandare ba ta ƙarasa ba kuma ta zo kamfani irin wannan neman aiki, ba ta gudun rayuwarta ta lalace? Tsaki ya ja, ya ɗauki telefon ya danna wasu lambobi ya kara a kunnensa ya ce, "Ka ce mata ta shigo." Yana kaiwa nan ya ajiye wayar. Ba jimawa sai ga Nimra nan da jakarta irin ta wanzamai. Jan kujera ta yi ta zauna tana cewa, "Yallaɓai, wallahi na sha wahala sosai, na daɗe ina neman aiki." "Mu ga takardun naki," ya faɗa yana mai da hankalinsa kan laptop ɗinsa. Satar kallonsa ta yi, ta taɓe baki ƙasa ƙasa ta ce, "Ikon Allah, sai ka ce wanda aka saka mai tsamiya. Aka dage sai ya yi magana. Sai wani magana yake yi da ƙyar. Ai ba dole aka saka ba, in ba za ka yi magana ba ai sai ka yi shiru." Tana faɗan haka ne fa a cikin zuciyarta. Ɗago idonsa ya kalle ta, shi fa mamaki take basa. Kwata-kwata bata da tsoro. "Ungo," ta faɗa tana ɗauko mai takardunta tare da littafinta wanda ta tabbatar ta ci very good, wani ma an sa excellent ta ci. Amsa yana kallon takardun nata. Ajiyewa ya ya buɗe littafin, karo na farko ya ci karo da very good poor. Buɗe wani shafin ya yi, zane ne cike da fulawa kala-kala. Ajiyewa ya yi ya ce, "Saboda me kike neman aiki?" Nimra ta ce, "Ina so na dinga cin abinci na ƙoshi." Sosai abin ya bashi dariya. In banda ƙuruciya, in har ka samu ka ci, ai ba sai ka ƙoshi ba. Babu ita ce mai muni. Za ki yi aikin renon yara? Nimra kuka ta saka ta ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne? Shi ya ce min ba kwa buƙatar masu share-share, kai kuma yanzu ka ce renon yara. Kawai ku ce ba za ku ba ni aiki ba, shikenan na haƙura, zan ci gaba da suyar awara ta a ƙofar gidanmu. Kullum malam cewa yake na yi kwantai. Ka gani yanzu in har za ka ba ni abinci mai daɗi irin ta Turawa da kaza, zan yi maka renon yaran." Sakar baki yayi yana kallon ta. Ikon Allah sai kallo. Kika ce ba kya son kuɗi? Nimra gyaɗa mai kai ta yi. To idan ta samu wa'annan me zan yi da kuɗi kuma? Dama ni matsala ta rashin kuɗi ne da kuma ai rashin abinci ne. To taya Hafsatu ma da nake yi aikin gida, kawai maganar abinci ne. Wataran kan ma abincin ɗin ma ba ta ban na kirki. Sahir mamaki ne ya kama shi, a gaskiya dole ya taimaki yarinyar nan. Baya so ya ga rayuwar ƙananun yara ta gurɓata. Yanzu a ce wani hannu ta faɗa ba shi ba, ya kenan? Ajiyar zuciya ya sauke. Ina gidanku yake? Da sauri Nimra ta goge hawayenta ta ce, "Aikin renon yaran ma sai ka tambaye ni gidanmu?" Sahir haɗa rai yayi ya ce, "Tambayar ki nake, kina tambaya ta." Nusawa ta yi domin aƙalla ta san babban mutum ne, zai iya yin malam mahaifinta. Ta ce, "Don Allah kar ka kai ƙara ta gun malam." Wayarsa ce ta yi ringing, kallon sikirin ɗin wayar ya yi. Sunan Hidaya ce ya fara yawo a sikirin ɗin wayar. Ɗauka ya yi ya kara a kunne, bai ce komai ba. Daga ɗan ɓangaren kuma Hidaya ta ce, "Har yanzu baka turo min ba, na ji shiru, ka san ƙarshen wata ya yi." To Na zuba ido ban kalli Alal ba. Rintsa ido ya yi, bai san wace irin mace ya aura ba. Kuɗi shine a gaba da komai a rayuwarta. Duk kwanan da take a cikin gidan nan kwanan kuɗi take yi, kamar ba matarsa ba. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba da har ta iya bugo mai duk irin abin da ta yi mai. Ya samu wani magani ne, to yana ganin kamar an dace ya fara samun lafiya da ya je gurinta ƙin yarda ta yi da shi. Nuna mai ta yi sam ita ba ta yarda da shi ba saboda ta ce wai zalmalulunsa har yanzu baya tashi. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.